Ba sai garin da ake kira Jabal Zaitun. A nan da ya shiga Jabal Zaitun, sai ya haɗu da waliyin wannan zamanin. Shi waliyin ba wanda ya kai shi sanin tajwidi na Qur'ani. Shehu Tijjani ya gyara Qur'ani shi, ya tajwidi. Sai wannan waliyin ya ce ma Shehu Tijjani, "Ka zauna, zan rina ka." Shehu Tijjani ya ce a'a. Shekara ɗaya, ya ce a'a. Wata ɗaya, ya ce a'a. Rana ɗaya, ya ce a'a. Awa ɗaya, ya ce kai, ba ni sakan ɗaya zan rina ka. Sai ce, "Ai ni mai rina ne sai dai manzon Allah. Ka dai mu addu'a kawai, ni zan yi gaba." Shi annabi kawai yake so ya haɗu da shi, annabi ya ba shi ɗariƙan shi kawai. Shehu Tijjani sai shiga, ya rabu da wannan waliyin da ya zauna gurin shi shekara ɗaya. Daga nan Shehu Tijjani bai wuce kowane gari ba sai garin da ake kira Tilmisana. Da ya je Tilmisana, ya zauna a garin shekara guda. Duk malaman da ake kira malami mutafannini, sai da ya zama almajirin Shehu Tijjani duka. Shehu Tijjani da ya ga malaman za su tare shi ma dan Tilmisana shekara ɗaya ya yi, ai sai ya gudu. Shehu Tijjani ya bar garin. Daga nan Tilmisana, Shehu Tijjani ya yi ta gudu, ya yi ta gudu, sai wani gari ya nufa. Yana nan a cikin tafiyan shi, sai dare ya yi, aka yi ruwa, ruwa ya bugi Shehu Tijjani, aka yi sanyi. Sai Shehu na haka, ashe Shehu ya je ya fake a ƙofar gidan wani mutum a ƙasan tebur. Wannan mutumin ya fito irin ya haska, ba a mance da komi ba. Sai zo ya ga ɗan samari yana makyarkyata, ashe Shehu Tijjani na makyarkyata, ruwa, sanyi. Sai ɗauki Shehu Tijjani, sai ya shigar da shi zaure, ya kunna mashi wuta. Shehu Tijjani ya sha ɗumi, hankalin shi ya dawo. Sai ya ce, "Kai ɗan samari?" Ya ce, "Na'am." "Waye sunanka?" Ya ce, "Sunana Tijjani." "Ina za?" Ya ce, "Ni ma ban san inda za ni ba." Sai ce, "Daga ina ka fito?" Ya ce, "Ban san inda na fito ba." Sai ce, "To baka san inda ka fito ba, kuma baka san inda za ka ba?" Ya ce, "Ni ban san inda za ni ba. Inni zahibun ila rabbi sai hadini, ni kawai na nufi wurin Allah." Sai ce ma Shehu Tijjani, "To zauna a nan, zan baka ɗaki, zan baka komi, ka huta." Sai ce, "Ina, tafiya na ya wuce nan." Sai Shehu Tijjani ya ce, "Waye sunanka?" Ya gaya ma Shehu Tijjani sunan shi. Sai Shehu Tijjani ya ɓoye sunan a memory ɗin shi. Ka san memory ɗin waliyai, wato in kana neman wato mai memory a al'umman annabi, in banda Aba Huraira, to ba irin Imamu na Shafa'i. Imamu na Shafa'i ba, Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa. To irin wannan kwakwalwan Allah ya ba Shehu Tijjani, bai mancewa da abu. Sai Shehu Tijjani ya ce, "Ya sunan nan gidan?" Ya gaya mashi. "Ya sunan garin nan?" Sunan ya gaya mai. "Ya sunan anguwar nan?" Shehu Tijjani ya ce, "Na gode." Shehu Tijjani ya ta tafiya, ya ta tafiya, bai tsaya wani gari ba sai garin da ake kiran shi Tunis, a yanzu garin da ake kira Tunusiya, inda suka yaƙi ɗan shekarun baya da ta wuce. Shehu Tijjani ya shiga garin Tunusiya shekara guda, duk malaman ƙasan suka zama almajirai. Sai sarkin garin ya ji labari ga wani malami ya shigo yana karantar da mutane ilimi. Sai sarkin garin ya rubuto takarda ya ce a kawo ma Shehu Tijjani. An kawo ma Shehu Tijjani bayan la'asar. Shehu Tijjani ya duba takarda, sai ya ga takardan sarki ya sa, "Daga ni sarki zuwa gare ka malam, na ji labarin cewa kana karantar da mutane ilimi, ƙasa na na ƙaruwa, ina so ka zauna, zan baka gida, zan kuma sa maka albashi, salary duk wata. Duk makarantun islamiyya na ƙasan nan kai ne mudir ɗinta, ma'ana kai ne director ɗinta, sai abin da ka tsara." Shehu Tijjani da ya karanta, sai ya naɗa takarda ya ce, "Kai sarki, salary na fa ba wurin mutum yake ba, a gurin Allah yake." Sai Shehu sai sa aljihu. Dare na yi kawai Shehu Tijjani ya gudu. Da Allah, inda yanzu inda ya ce iri na ne ko irin wancan, ya za a yi? Ba sai mu ce tunda sarki ya ce ya yarda da mu, ai yana son ya ba mu wannan ba. To kaga na Allah, Shehu Tijjani ce wannan zai tsare mun ne, ai ni ladana a gurin Allah ne. Annabi Nuhu yana cewa.